Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, muna yi muku fatan alkhairi, mutanen da ke cikin wannan gida mai tarin albarka. Kamar dai yadda kuka ga wannan ne ya zanga-zanga mutanen Birnin Konni tun bayan rahoton da ƙungiyar lauyoyi. Kun san ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa Saman ta yi magana, ta ce abin da ake yi a birni na Konni, mahukuntan Birnin Konni ba su girmama shari'a, suna yi ma shari'a karan tsaye, don haka ba su da buƙatar a ce Nijar za a sa ta kunya a wannan fannin kenan, don haka dole ne a ɗauki mataki sosai da sosai. To tun bayan da ƙungiyar lauyoyi ta yi wannan kalamai, to shi yasa al'umma suka fito ƙwansu da kwarkwata, suka ce ba su yarda da wannan kalamai da ƙungiyar lauyoyi ta yi ba, ba su amince da su ba, kuma don haka su da ke cikin Birnin Konni su suna jin daɗin abin da gwamnatin Birnin Konni take yi, ma'ana préfet na Birnin Konni suna jin daɗin aikin da yake yi tun lokacin da aka yi juyin mulki Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da aka aiko shi domin ya kula da da'irar Birnin Konni. To babu shakka ya kawo sauye-sauye masu ɗumbin alkhairi a cikin Birnin Konni, wanda kuna jin mutane su da kansu suke yabawa, suke kuma jin daɗi cewa wannan ɗan tahaliki da aka kawo shi a Birnin Konni, inda an samu mafi yawancin ire-irensu cikin sauran departament na ƙasar nan, to da an samu ci gaba da kwanciyar hankali a wannan fanni. Duba da irin jihar Konni lokacin baya tana fama da abubuwa iri-iri, bai yiwuwa mutum ya zo ya zamana da kuɗin shiga hannu, ko ka zo ka yi wani kasuwanci ba a tare ka a hanya ba, ko kuma ka zo ka yi wata tafiya a cikin Birnin Konni ba ka samu tangarɗa ba. Amma yau zawwar wannan ɗan tahaliki préfet na Birnin Konni ya kawo sauyi, inda aka ɗauki matasa 'yan gari domin suka yi wani kwamiti wanda ke kulawa da ɓata gari na gari, wanda kuma matasa ne tsantsagwaro suke yin wannan aikin. Shi yasa mutane suka ce ba su yarda ba, ba su amince ba. Don haka wannan procureur ma da ke wannan yanki suna buƙatar gwamnati ta ɗauke musu shi, suna buƙatar a canza mushi wuri, sabida da haɗin bakin su al'umma suke ganin duk ta'addancin abin da ke faruwa yake faruwa. Shi yasa mutane suka fito ƙwansu da kwarkwata domin nuna ɓacin ransu akan wannan ɗan tahaliki. Suna buƙatar gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a ɗauke musu wannan ɗan tahaliki. Sun ce ba sa son shi, ba sa shan shi, saboda abubuwan da suke gani suna tunanin cewa za a wargaza musu zaman lafiyar abin da suka jima suna nema, abin da suka jima suna kwaɗayi ya samu, kuma yanzu ya samu, sannan kuma za a zo a ce za a ɓata musu wannan shiri. Mutane ba za su yarda ba. Wannan shi yasa mutane suka huto ƙwansu da kwarkwata, suka nuna cewa suna tare da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP 100%. Don haka wannan ɗan tahaliki, wannan procureur da ke kula da da'irar Birnin Konni, mutane suna buƙata a ɗauke musu shi domin zai ɓata musu tsarin da préfet na Birnin Konni ya kawo na zaman lahiya da kwanciyar hankali, dukiyoyin mutane su zama cikin kula da aminci, kamar yadda kuke ji suna faɗi da bakunansu. Wannan shine abin da suke faɗa.